Farko dai sunana Suleiman Umar, unguwar Mariri. To, na farko dai a da ƙafa na biyu, ina rayuwata da ƙafa na biyu, komai normal. Yawwa, cikin ikon Allah ina cikin yin sana'a. Ina da sana'a aƙalla ba ƙasar ba na kai shekara 10 ina sana'ar gyaran mota. To, a wajen gyaran motar Allah ya kawo wani sanadiyya sila. Wani ƙarfe ɗan yanke na ƙafa, da ya yanke na ƙafa sai jeji ya shiga wajen. Sai na je na jiya a gida haka dai ban warke ba, sai na je asibiti. Da na je asibiti na yi jiya haka wata 3, sai aka yanke ƙafa. Aka yanke ƙafar, na dawo gida na zauna. Na ci gaba da zama dai haka a gida. To, ina zaune a gida, cikin ikon Allah sai mutane suka ɗan bani shawara akan dawo in ci gaba da aiki na na sana'ar garejin nawa wanda nake gyaran mota. Aka ce ai zan iya. Sai na ce to shikenan, ba matsala. Sai na dawo na ci gaba da sana'ar garejin. Shi mai gidan na wanda muke aikin garejin da shi, sai na ga kamar ransa bai zo ba a lokacin da muke sana'ar garejin. Na ga kamar ya nuna min ransa bai so ba. Cikin ikon Allah dai, ni dai ba bara nake ba, ina ta sana'a ta dai kawai. Sai na ga ya nuna min bai yadda ba kawai, sai na bar sana'ar garejin. Sai na dawo gida. Na dawo gida, ina zaune a gida kawai, cikin ikon Allah sai Allah ya kawo wani bawan Allah. Da muka yi magana da shi sai ya ce min akwai inda wancan ya nuna min kamar bai yadda ba, ba zai aiki da ni ba, kamar wahalar shi zan yi. Sai ya ce min akwai wani wanda za mu je a Ɗorawa kenan, iya sana'ar gyaran mota, zan iya zuwa zan san zo mu ci gaba da harkar gyaran mota. Shi ma na zo muna cikin yin gyaran motar da shi, muna aikin mu, ana ana haka ana haka, sai ga gaskiya wahalar shi nake yi, gaskiya baya iya jurewa irin wannan sana'a. Shi kamar na zame masa kamar wani kaya ne, iya biya na kuɗin aiki. Ana haka kawai, cikin ikon Allah ina zaune a cikin tashar Ɗoron na Abba, ina zaune kawai ba wani aiki da nake yi. Cikin ikon Allah sai wani bawan Allah sai ya ce yanzu ni in fara irin wannan sana'ar. Ina haka ina haka haka, yanzu gashi nan ina cikin wannan sana'ar, ina neman kuɗi na. A haka yanzu ina da gida, ina gina gidana, ban ƙarasa ba, amma ba ni da aure, amma ina sa ran yin aure a kwanan nan. Na gina gidana fuloti ɗaya amma ban rufa ba. Ina nan ina rufe cuku-cukun yadda zan yi in rufa. Sana'ata nake, ina neman kuɗi na. Tun kafin sawuna ya fita ni ba ma na cin sadaka kwata-kwata, ba na bara, ban taɓa bara ba. In ka ban sadaka ma ni ban fiye karɓa ba. Fuskanci ƙalubale kala-kala. Yawwa, ka je wajen sana'a mutum ya ce ba za ka iya masa, ba zai iya aiki da kai ba. Wani sai ka je wajen sana'a ya ce maka shi aikin ma ba ma zai tsaya ba ma ya nuna maka cewa ba ma ga yadda za a yi ba ma, kawai sai ya nuna maka cewa kawai ba za ma ka iya masa ba, kawai wahalar shi za ka yi, ba za ka iya taya shi aikin nan ba. Shi kawai kamar za ka zamto za ka lari ne nan da shi. Shine ƙalubalen da aka fuskanta. Ko wasu ayyukan kana aiki wani ya zo ya nuna ma kawai ba ma za ma ka iya ba, kuma kai ka kawai in ka sa a zuciyarka kan cewa za ka iya ɗin fa, to fa za ka iya. Duk abin da ka ga baka iya shi ba a rayuwa, kawai baka sa a ranka cewa za ka yi shi ba. Haka zan zo mu nemo fasinja mu sa a mota mu ɗaure, mu sa kaya mu ɗaure. Ina leburanci, in ɗaure kaya a mota ne, wani waye waye, ba irin aikin da ba na yi. Yawwa, shawara ta dai ga matasa shine kowa ya nemi sana'a. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ba kowa sana'ar da zai yi. Kowa ya dogara da kansa, ya tsaya ya nema a wajen Allah Ubangiji subhanahu wataala, Allah zai ba shi gaban shi. Ba wai sai ka tsaya ka wani lari ka wani kashe zuciyarka wani maula waye waye ba. A'a, ni ban iya wannan layin ba. Kawai shawara ga matasa, kowa ya fito ya nemi sana'ar da zai iya samu.